أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Asabar da ya kasance 11 ga watan Rabiul Akir, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 10 2025. A wannan rana, rana ce da babban malaminmu yake gabatar da tambayoyi, kasancewa ya yi tafiya yasa za mu yi karatu, amma na littafin Riyadu Salin da muka saba yi. Yau ba za a yi tambayoyi ba, insha Allah sai lokacin da ya dawo sai ci gaba da majalisinsa insha Allah. Kuma ya kamata da Malam Ibrahim Abdallah ne zai zo ya karatu a yau, kasancewa shi ma ya yi tafiya, so ya sa, amma insha Allah muna sa rai mako mai zuwa shi Malam Ibrahim Abdallah zai ci gaba da karatu a wannan ranar zuwa lokacin da shi Imam Malami Ka'il zai dawo ya ci gaba da karatuttukansa insha Allah. Idan ban manta ba, muna cikin babi tauba, babi da yake magana akan tuba. A yau za mu tashi hadisin da yake cewa ana bi Sa'idin Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa fasala an alami ahli al-ard fadalla ala rahibin فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة؟ فقال لا، فقتله فكمل به 100. ثم سأل عن عالم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة؟ فقال نعم، ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. فانطلق حتى إذا نسف الطريق أتاه الموت فاقتسمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقالت ملائكة الرحمة جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. وقالت ملائكة العذاب إنه لم يعمل خيرا قط.
فاتاه ملك في صورة آدمي فجعلوه بينه أي حكما، فقال: كيسوا ما بين الأرضين، فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد، فقبضته ملائكة الرحمة. متفق عليه. وفي رواية في الصحيح: فكان إلى قرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. وفي رواية في الصحيح: فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي وإلى هذه أن تقربي، وقال: كيسوا ما بينهما، فوجدوه إلى هذه الأقرب شبر فغفر له. وفي رواية: فنأى بصدره نحوها. وعن أبي سعد سعد بن مالك بن سنان الخدري، daga Sa'ad al-Khudri, Allah yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Lalle ya kasance a cikin wayanda suka kasance gabaninku wani mutum ya kashe mutum 99. Fasa'ala an a'lami ahlil ardi, sai ya tambaya waye ne mafi sani a cikin wannan gari ɗin ko wannan ƙasa ɗin. Fadulla ala rahibin, sai aka tura shi zuwa ga wani mai bauta. Fatahu faƙala, sai je samu wannan mai bautan ya ce mishi: innahu qatala 99 nafsan, ce lallai shi ya kashe mutum 99. Fa hal lahu min tauba, shin zai iya tuba? Sannan sai ce mishi, faƙala la, sai ce mishi: a'a, ai kai ba tuba, ka kashe mutum 99, ba kai ba tuba. Faƙatalahu fa kammala bihi 100, sai ya kashe shi ya ciki ta mutum 100 da shi. Sai ya ci gaba da tambaya. Su masala na alamin ahlil ard, sannan sai ya tambaya wa ya fi sani a wannan ƙasar. Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna mishi wani mutum masani. Faƙala, sai ya ce: innahu qatala 100 nafsin, fahal lahu min tauba? Ce shi fa lalle ya kashe mutum 100, shin zai iya tuba? Faƙala na'am, sai wannan malami ya ce mishi: eh, za ka yi tuba. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba? Ce waye zai shiga tsakaninsa da tsakanin tuba? Sai ce mishi: in dalik ila ardi kaza wa kaza, ka tafi zuwa ga ƙasa kaza da kaza, fa inna biha unasun ko unasan, lalle a wannan ƙasa ɗin akwai wasu mutane, ya buduna Allah ta'ala, suna bauta Allah madaukakin sarki, fa'budillaha ma'ahum, ka bauta wa Allah tare da su. Wala tarji ila ardik fa inna ardu su'in, ya ce kar ka dawo ƙasarka domin wannan ƙasar taka ƙasa ce da ake yin saɓo. Fanɗalaka hatta idza nasafa ɗariƙa, sai ya tafi har sai da ya iso rabin hanya, ya kusa da garin kenan, ya yi rabi. Atahul maut, sai mutuwa ta zo ta doke shi. Faktasamat fihi mala'ikatul rahmati wa mala'ikatul azab, sai mala'ikan rahama da mala'ika azaba suka zo suna jayayya, kowa na cewa nashi ne, wannan na cewa nashi ne. Faƙalat mala'ikatu rahma, sai mala'ikun rahama suka ce: ja'a ta'iban, ya zo ne yana mai neman gafara, muqbilan bi qalbi ila Allah ta'ala, wanda ya fiskanto da ransa zuwa ga Allah madaukakin sarki ya tuba. Wa qalat mala'ikatul azab, sai mala'ikan azaba suka ce: innahu lam ya'mal khairan qattu, ai bai taba aikata aikin alkhairi a rayuwar shi ba. Fatahu malakun fi suratin adamiyyin, Sai wani mala'ika ya zo da suran ɗan adam. Faja'aluhu bainahum haka ai hakaman. Sai suka ce to bari wannan da yake zuwan, bawan Allah nan da yake zuwa, sai ya mana hukunci. Faƙala, sai wannan mutumin ya ce, ko wannan mala'ikan ya ce, ƙisu ma baina ardaini faila ayyatihima kana adna fa huwa lahu. To ku gwada mana ku gani a cikin wannan ƙasashen guda biyu wanne ne ya fi kusa? Faƙasu fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada. Da suka gwada sai suka samu ya fi kusa da ƙasar da zai je. Faqabadathu mala'ikatun rahma, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Ya kasance cikin mutane wanda suka kasance kafin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari a cikin wannan hadisin, ko yake ba wa sahabbai radiyallahu anhum labari cewa lalle fa sai ƙofar tuba tana buɗe kowane lokaci. Ya ce ya kasance wani mutum shi bai da aiki sai kashe mutane. Ya kashe mutum ɗaya har 99. To amma Allah cikin rahamarsa sai ya taimake shi, ya zo yana neman ya tuba, sai ya nadama, sai ce to yanzu shi tuba zai yi. To tunda zai tuba sai nemi ina malami ko masani ya tambaye shi, shin yanzu ga aikin da aikata, ya kashe mutum 99, yanzu zai yi tuba ko ba tuba a gare shi? To da ya tambayi malami ko masani, sai aka nuna mishi wani mai bauta. Shi yasa kusa yawanci, mafi yawanci za ka ga mutum in mai bauta ne sai ka ga ana dangana mishi ilimi, ko da shi bai da ilimi, amma da za a dinga ganin shi kullum a masallaci, to sai ka gana cewa shi ma malam ne, watakila a zo yana tambayan shi ma har fatawa. To shi wannan mai bautan a sanin shi, daidai gwargwadon sanin shi, Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mutum da gangan, to ba abun da zai sai dawama cikin wuta. To shi shine a saninsa, kamar yadda Malam ya gaya mana a cikin tafsirin wannan hadisi ne. To sai ya ce mishi, ai ya za a ce ka kashe mutum 99, ai baka da wata tuba? Da ya zo ya tambaye shi, ya ce mishi to ya kashe mutum 99, shin zai iya tuba? Sai ya ce a'a, ba kai ba tuba, ka kashe mutum 99, mutum ɗaya, wanda Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajzahu jahannam. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to Allah ya ce sakamakon shi shine mai wutan jahannama, kuma khalidan fiha, zai dawwama a cikin ta, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah zai fushi a gare shi, wa la'anahu, sannan kuma mai ya nesatar da shi daga rahama. To shi sai ya ɗauko wannan ayan ya ce to shi bai da tuba. Wasu malamin kuwa suka ce shi bai ba malami ba ne, dama mai bauta ne kawai, amma dai sai bayar da daidai gwargwadon abun da ya sani. Faƙala la, sai ya ce mishi a'a, ba za ka yi tuba ba. To shi kuma da ya ga an ce ba tuba, to ƙara kawai ci gaba da aikin shi. Faƙatalahu fakammala bihi mi'a, sai ya kashe wannan mai bauta ɗin, ya cikita mutum 100. To har yanzu dai bai cire tsammani ba, sai ce dai har yanzu dai a ji a nuna mishi, watakila akwai wanda zai bashi fatawa wacce yake buƙata.
Summa sala an alami ahli al-ardi fadulla ala rajulin alimin. Sai ce ya sake tambaya ce, waye ne ya fi ilimi ne a garin nan kwa wannan ƙasar? Da aka nuna mishi wani mutum masani. Faƙala, sai ya ce mishi, nau qatala mi'ata nafsin, ya ce lalle shi ya kashe rayuka guda 100. Fahal lahu min taubatin, shin akwai zai ya tuba? To wannan da shi alimun ne, masani ne. To sai ba shi amsa daidai. Faƙala na'am, sai ce mishi eh. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, ya ce wa zai shiga tsakaninka da tuba? Babu. Shi yasa ƙofar tuba tana buɗe, ba ta rufuwa har sai lokacin da, kamar da muka faɗa karatunmu na baya, sai lokacin da mutuwa ya zo maka makogoro ko gargara za ka mutu, ko kuma rana ta fito daga yamma. Amma in ba haka ba, koyaushe ka nemi Allah ya gafarta ma, zai gafarta maka. Mu duba mu ga girman wannan aikin da mutum 100 ya kashe, amma nuna maka duk girman zunubinka in ka cika sharuɗa to za a gafarta maka. Mutum 100 ya kashe, kuma ma kai bai taɓa aikata aiki alkhairi ba. To na malamin sai ya ce mishi babu wani wanda zai shiga tsakaninka, baka da shamaki da tuba. Amma sai ya ce mishi in ɗalik ila ardi kaza wa kaza, ka tafi zuwa ƙasa kaza. Saboda wurin da mutum yake zama yana tasiri a gare shi. In kana zaune da masu bauta, za ka kasance mai bauta. In kana zaune da mutanen banza masu sabo, za ka ga mutum zai wannan sabo ɗin. Saboda duk mutum in ka zauna da shi to zai ma tasiri, musamman in su suka fi ka yawa, za su ma tasiri a kanka, abin da suke aikata za ka aikata. In ka je gari misali ba a sallah ko ba a kiran sallah, sai ka ga watakila wata ran sai ka manta ba kai sallah ba. Amma kana garin da ake sallah, ka ji an kira sallah nan, ka ga wani ya tafi ya yi sallah, dole kai ma ka kama hanya ka tafi. To amma yayin ka zo na wurin da ba masallata, ba masu ibada, kowa kawai kan shi yake wa yake nemawa, duniya aka sa a gaba. To sai ce mishi in dalik ila ardi kaza wa kaza, ka tafi zuwa gari kaza, fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, domin lallai a wannan gari din akwai mutanen ƙwarai suna bauta Allah Maɗaukakin sarki. Fa'budillaha ma'ahum, ka tafi can ka je ka bauta Allah. Kenan idan mutum ya sabo, kyauta sai ya tafi wani wuri ma ya ci gaba da ibadansa. Saboda wani lokacin kana zaune a garin da aka san kana laifuffuka ko ka laifi a baya, sai a dinga kira maka su. Ko Fir'auna da Annabi Musa ya zaina mishi wazi, mai ya ce? Yace mishi alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Haka ya ce mishi, ya ce ba nan muka rene ka ba, kana dan ƙarami, ka aikata laifi, ka kashe mutum, ka gudu ba. Kowane lokaci idan mutum yana tare da mutanen da yake zama da su, to dole kuma musamman in kana son ka bauta wa Allah, to lallai wajibi ne ka je wajen mutane na ƙware ka bauta, kai bauta da su. Shi yasa ba daidai ba ne don mutum ya musulunta ba can cikin wanda ba musulmai ba. Kyauta sai a tsamo shi sa cikin musulmai, kuma su ma masu bautan Allah na ƙwarai. Sai a jeje bauta wa Allah tare da su. A samu gida da za a aje shi ko wuri da za a koya mishi kuma sana'a, ya zo na da masu bauta. Shi a samu kamar masallatai wanda suke training wa wani irin wayannan, suna da masaukinsu, Suna da wanda suke kula da su. Lokacin sallah yayi su bar aikin da suke su je su yi sallah. Lokacin karatu su bar abin da suke su je su yi karatu. To nan malamin sai ya ce ka tafi zuwa ga gari kaza domin akwai mutane na ƙwarai masu bautan Allah. Nan kuma kaga tasirin ƙasan da ya baro har ya ba shi dama ya kashe mutum 99 ko mutum 100. To kaga sai Allah ya san laifuffukan da wannan wurin suke yi. Kenan kawai kowa wanda ya fi ƙarfi shi zai danne na ƙasa da shi. Ya ce mishi wala tarji ila ardika, ya ce kar ka dawo zuwa ga garinka, fa inna ardu su'i, domin garinka na ana sabon Allah, gari ne da ake sabon Allah. Shi yasa Allah ya ce mutane dan suka ce ba sa bauta Allah, sai Allah ya ce musu alam takul ardullahi wasiyatun fatuhajiru fiha. In kun ce ba kwa samun ku yi bauta ko an hana ku ku yi bauta, ba ƙasa Allah tana da yalwa ba, sai ka ƙaura ka je ka samu mutanen da suke bauta. Amma har a yau za ka samu iyaye da za su ɗauki ɗansu ya tafi wani gari wanda za a hana shi azumi ko hana shi sallah. Akwai yara da yawa da za a tura su su ƙasashe don su je su yi karatu. To amma in sun dawo sai ka ga yana shi ɗan masu imanin su suke kiran iyayen su ce musu to mu fa ana hana mu azumi ko ana hana mu sallah. Amma sai ka ga iyaye don ba su damu ba sai su bar ƴaƴan su ci gaba da zama. Wani kuma in ba sa'a ba shikenan sai ya je dawo wani addini daban. To don haka ko mutum zai ƙaura to wajibi ne san garin da zai je ana addini ko ba a yi. Kuma in ka tura ɗanka ka san kai ne Allah zai tambaye ka. Matukar ka sani ka tura ɗanka ya je garin da ake sabon Allah ba bautan Allah don kawai don neman duniya. To akwai ranar da yau mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani. Don haka iyaye musamman da suke tura ƴaƴansu makaranti wayansu ƙasashe, to ka san ƙasan da ka tura ɗanka. Kai hatta ƙasashen da ma ake ibada din zaka kaso da yawa in ba sa ka sai ka ga yaro ya je ya ɓaci saboda ba wanda yake kula da shi a can. To don haka wannan ne sai ya ce mishi ka bar ƙasanka ka tafi zuwa ga ƙasa kaza domin su mutane ne masu bautan Allah. Ya ce kuma kar ka dawo zuwa ga ƙasarka saboda ƙasa ce ta sabon Allah. Ka ce ka ci gaba da rayuwanka can kawai. Fandalaka hatta idza nasafa ɗariƙa atahu al-maut. Yace sai ya kama hanya yana tafiya, sai dai rabin hanya atahu al-maut, sai ga mutuwa ta zo mishi. Gashi ya baro garinsu bai iso garin da zai ma je ya tuba ba, bare ya tuba ne. Sai ga ajali ya zo mishi, mutuwa ya zo. Da mala'ikan mutuwa ya ɗauke shi, to yanzu wa za su ɗauke shi, mala'ikan rahama ko na azaba? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqtasamat fihi mala'ikatur rahmati wa mala'ikatul azab. Sai ga mala'ikun rahama sun soko, mala'ikun azaba sun soko. Sai aka fara jayayya, wannan su ce namu ne, wannan su ce namu ne. Faqalat mala'ikatur rahma, mala'ikun rahama sai suka ce ja'a ta'iban, ya taho ne fa yana neman zai inda zai tuba, ba abun da ya sa ya taho wannan hanyar sai domin ya je tuba, kuma taubatan nasuha, tuba na zaren bunu, tuba ne na gaske ba na sama-sama ba. Muqbilan bi qalbihi ila Allah ta'ala, ya ce kuma ya fiskanto da ransa zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba abun da yake buƙata sai ya tuba kawai, har ya bar garin shi.
Kuma ka san mutumin da zai bar garin shi ya tafi don addini ba ƙaramin imani da shi ba. Ya tashi watakila da iyalansa da dukiyansa duk ya haƙura da gidan shi, duk ya watsar da su don ya tuba ya tafi. Wa qalat mala'ikatul azab, sai mala'ikun azaba suka ce innahu lam ya'mal qat, lam ya'mal khairan qat. Suka ce fa shi fa bai taba aikin alkhairi ba a rayuwan shi gaba ɗaya, bai taba aikin alkhairi ba, ya za ku ce ku za ku doke shi? Shi bai taba aikin alkhairi ba a rayuwar shi sai kashe mutane. Fatahu mala'ikatun fi suratin adamiyyin faja'alu bainahum ay hakaman. Sai ga mala'ika ya zo musu a suran ɗan adam, sai suka ce to ga wannan bawan Allah da yake zuwa, bari mu sa shi sai mana hukunci, ya kasance shi ne zai kasance mana ya mana hukunci waye ya kamata su ɗauke shi. Faƙala, to dama wannan mala'ika Allah sarki shi ya turo shi, sai ce kisu ma bainal ardaini ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu. Yace ku gwada, a yi measuring, a samu abun gwadawa, ko da su mala'iku ne sun saya dama za su gwada musu. Ni ne da kai watakila aka ce mu gwada sai a ce tsawon tafiyan shekara nawa ma ya tukula Allah. To sai ya ce musu ku gwada ku gani wanne gari ya fi kusa. Faƙasu fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, sai suka gwada sai suka samu ai ya fi kusa da garin da zai je. Da suka zo suka gwada, to na mala'ikan dama ya ce to duk garin da ya fi kusa da shi to sai su ɗauke shi, in inda ya baro ya fi kusa sai mala'ikun azaba su ɗauke shi tun da can ya yi laifuffukan. In kuma garin da zai je tuba ne ya fi kusa, sai aka ce to sai mala'ikun rahama su ɗauke shi. To da aka gwada sai aka samu ya fi kusa da garin da zai je. Faqabadatu mala'ikatu rahma, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Wanda yake nuna rahamar Allah madaukakin sarki da jin kai nashi. Kuma dama shi ya yi laifuffukan shi, amma yanzu ya cika sharuɗan tuba, yana so ya tuba. Allah kuma a cikin rahamarsa sai ya gafarta mishi. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata riwaya ta Sahih Muslim yake cewa fakana ila alqaryati salihati aqraba bi shibrin, ya ce sai ya kasance garin da zai je gari na ƙwarai din shi ya fi kusa da taki guda, bi shibrin, taki ɗaya. Faju'ila min ahliha, sai aka ce to a dawo da shi cikin wannan gari, mutanen wannan gari. Bai fita tako da ba, wani suka ce ma ka fana bi sadrihi, sai aka tura ƙirjin shi ne ma kawai shigo wancan gari, sauran jikin shi na wannan gari din. A wata ruwayar kuma sai ce fa Allah ta'ala ila hadhi an taba'adi, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ƙasar da ya taho to ita ta kasance ta yi nisa ƙasar da ya baro. Wa ila hadhi an taqarrabi, sannan ƙasar da zai je kuma ta dawo ita ta yi kusa. Allah madaukakin sarki sai ya umurce ta. Wannan zai nuna maka Allah huwa arhamur rahimin, mai gafara ne. Shi yasa kar ka shiga tsakanin Allah da bawansa ko bawa da maliccinsa, kar ka kuskura. Kaga wannan dai hadisi ne ingantacce da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, amma gashi na ya kashe mutum 90 ko mutum 100, sai gashi ƙarshen ta mala'iku rama suka ɗauke shi.
Duk laifin da mutum yake, in ba ka mishi addu'a Allah ya shirye shi ba, to kar ka yi ƙara wani abu kai. Kuma kowa bai san me ƙarshen shi ba, ba wanda ya san ƙarshen shi. Shi yasa aqida ingantacciya ba kai saka cewa mutumin da yake raye ba ga makoman shi ba. Kai ko ya mutu, sai dai ka mishi fatan me Allah ya sa mutumin ƙwarai ne, ko kuma ana mishi fatan mutumin ƙwarai ne, ana mishi tsammani. Amma ba kai saka ce tabbas wani da aljanna ba ne, saboda baka san me yake yi ba, baka san aikin da yake aikata ba. To wannan yake tabbatar mana duk laifinka, to kar ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayin Allah, ko ya ce ya ku bayina wanda suka yi barna ga kawunansu, to kar ku ɗebe tsammanin rahamar Allah. Lalle Allah shi yana gafarta dukkan zunubai, yakfiru dhunuba jami'a. Sai mala yake ce mana lalle fa shi wanda ya kisa yana da abubuwa guda uku ko haƙoƙi guda uku da suke rataye da shi. Na farko akwai haƙƙin Allah madaukakin sarki. In ka kashe mutum, akwai haƙƙin Allah kanka, saboda Allah shi ya halicce shi kuma ya hana ka kar ka kashe shi. Kaga mutum ya saba wa Allah madaukakin sarki. Wanda ya kashe mutum ya saba wa Allah madaukakin sarki. Haƙƙi na biyu shine shi al-maktul, wanda aka kashe, shi ma yana da haƙƙi a kanka, ka kashe shi. Me yasa ka kashe shi? Ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun zai zo ya ce rabbi sal hadha lima qatali, ya Ubangiji ka tambayi wane me yasa ya kashe ni. Haƙƙi na uku shine li awliya'il maktul, su ma ma'abuta wannan wanda aka kashe ɗan uwansu, to su ma suna da haƙƙi. Shi yasa mala ya ce amma haqqullahi fala shakka anna Allaha yaghfiru bit-tawbati liqawli ta'ala qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Yace haƙƙin Allah madaukakin sarki, lalle ba shakka Allah madaukakin sarki yana gafarta zunubai matuƙar mutum ya tuba. Ya kawo wannan aya ɗin da muka karanta. Ya sake karanta ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yaklud fihi muhana. Yace illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah madaukakin sarki yake cewa wanda ba sa hada Allah ko ba sa kira tare da Allah wani abun bauta daban, sannan ba sa kashe rai wanda Allah madaukakin sarki haramta ta sai da haƙƙi, kuma ba sa yin zina. Rai da haƙƙi shine kamar da ya zo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutumin da za a kashe a musulunci shine waye? As-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku lidini. Mutum guda uku. La yahilu damu mri'in muslimin illa bi da salas, sai da ɗaya daga cikin wannan. Ba a kashe musulmi sai da wannan haƙƙoƙi ɗin. Mutumin da ya taɓa yin aure ya je ya zina, as-sayyibu zani, wan nafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani a kashe shi, wa tariku lidini, wanda ya bar addini shi ma sai a kashe shi. Sannan ya ce wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama. Sai ce yuda'af lahu al'azabu yawm al-qiyama wa yaklud fihi muhana. Sannan za a rubanya musu azaban su ranar gobe kiyama, sannan za su dawwama Cikin wulakanci. Sai Allah ya ce illa man taba. Kenan akwai sharadi. Wannan shine sharadin da mutum zai tsallake. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Idan mutum ya tuba, sannan kuma ya kasance yana da imani, sannan ya aiki na ƙwarai, to wannan wanda ya irin wannan aikin, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. To kai su kan ma za a canja ayyukansu na laifuffuka su dawo ayyuka na ƙwarai. Laifin da ya masu Allah sarki ba mai wahala ba ne a wurinsa ya canja ayyukan da mutum ya na laifuffuka ya dawo mai lada. Allah ya ce yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Aikin da mutum ya yi wanda bai da kyau, in dai ya yi imani, ya tuba, kuma yana da imani, kuma ya ci gaba da aiki na ƙwarai, to sai a canja mutum ayyukansa na munana ɗin masu dawo mai hasanat. To haka dai duk laifin da mutum ya yi, kar ya ɗebe tsammani cewa Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi. To sai ya ce wa amma haqqul maktul, amma haƙƙin wanda aka kashe fa, fa inna tawbatal qatil la tanfa'u wa la tudihi haqqahu. Yace to tuban mai kisa ba zai amfane shi ba, kuma ba zai iya cewa ya biya wannan haƙƙinsa ba, li'annahu mata, domin ya riga da ya mutu, wala yumkinu al-wusula ila istihlalihi. Yace ba zai yiwu ya sa ya halatta mishi ya haɗu da shi har ya halatta mishi tuban nan da wannan kai jinin shin da ya zubar ba. Yace to wannan fa hadha huwa alladhi yabqa mutaliban bihi alqatil. Wannan shine abun da yake zai rage wa shi wanda ya kisa abun da zai je ko ya ci gaba da nema. Walau taba, ko da ya tuba, wai za kana yawmal qiyamati fallahu yafsilu bainahuma. Yace zai yi ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki ya yi hukunci a tsakaninsu. Kenan dai mutu ya kisa ya sa haƙƙoƙi guda uku ne: haƙƙin Allah, haƙƙin wanda ka kashe, haƙƙin kuma iyalansa. To shi wannan sai dai mutum ya kuma dama mun karanta ba cewa idan mutum ka mishi laifi, to ka nema mishi gafara. In ba inda za ka yi mai ka samu ya gafarta maka, sai ka nema mishi gafara wurin Allah sarki. Wa amma haqqul awliya'ul maktul, ya ce amma haƙƙin waliyan wanda aka kashe, fa innaha la tasihu tawbatul qatil hatta yuslima nafsahu ila awliya'il maktul. Yace lalle fa tuban da ta yayi ba zai inganta ba, ba za ta isan masa ba shi wanda ya kisa, har sai ya mika kansa ga mabuta ko waliyan wannan wanda ya kashe din. Ya ce shi ya kashe musu ɗan uwansu, in ma su kashe shi, ma su yafe masa, in ma kuma ya biya mai diya. Shi yasa kowa yanzu ko da kuskure mutum aka kashe shi, akwai mai azumi akan mutum, akwai biyan diya, sai dai ma'abuta iyalansa suka ce sun yafi. Sannan kuwa sai mutum ya nemi gafara tsakaninsa da mai mahaliccinsa. Kaga duk akwai wannan ayyuka ɗin wanda yake rataye akan mai wanda ya kashe mutum. In ma ya ‘yanta bawa ko ya azumi 60, duk wannan ga sunan. In bai wannan bai wannan, in bai wannan bai wannan. Sannan su kuma iyalansa sai je roke su Ko su yafe masa, ko kuma ya biya diya, ko kuma su ce a'a, su za su kashe shi, ba sa bukatan su gan shi. To wannan su ne haƙoƙi guda uku da suka rataye ga mutumin da ya kashe mutum. Don haka wannan kuma yana daga cikin rahamar Allah madaukakin sarki, yake buɗe ƙofarsa ta tuba kowane lokaci tana buɗe, dare da rana. Ka nemi Allah madaukakin sarki ya gafarta maka, zai gafarta maka. Kuma wani hadisi yake karantar da mu cewa duk girman laifinka, to Allah zai gafarta maka. Kar ka tuna akwai laifin da za ka yi Allah bai zai gafarta maka ba. Kawai dai tuban ya kasance ya cika sharuɗansa, ya cika sharuɗansa guda uku ko? Annadamu ala ma fata, wa niyyatu alla yauda ila dhanbi fima baqi alaihi min umrihi, wa an yatruka almasiyata fi sa'atiha. Sannan aka ƙara yin haƙƙin mutum ne kuma wa an yarudda li sahibil haqq. Mutum ya yi nadama ya ce don me ma aikata wannan laifi ne, sannan ya niyya bai zai sake aikata wannan laifi din ba a cikin rayuwarsa, kuma ya bar sabon yanzu, karkace sai nan gaba. Akwai sharrin shaidan, kamar da malamai suka gaya mana cewa idan mutum ya zo tuba sai ya ce a'a, za mu tuba nan gaba, baka da gaba ɗin. Wani Abdullahi bin Ka'ab bin Malikin wa kana qa'idan Ka'abin radiyallahu anhu min banihi hina amiya qala: سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه يحدث بحديثه حين تكلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. قال كعب: لم أتكلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها قط إلا في غزوة تبوك، غير أني قد تكلفت في غزوة بدر ولم يؤاتب أحد تكلف عنه. إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون يريدون إلى قريش حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام، وما أحب أن لي بها مشهد بدر، وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. وكان من كبري حين تكلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك أني لم أكن قط أقوى ولا أيسر مني حين تكلفت عنه في تلك الغزوة. والله ما جمعت قبلها راحلتين قط حتى جمعتهما في تلك الغزوة. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها حتى كانت تلك الغزوة، فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حر شديد، واستقبل سفرا بعيدا ومفازا، واستقبل عددا كثيرا، فجلى للمسلمين أمرهم ليتأهبوا أوبة غزوهم، فأخبرهم بوجههم الذي يريد، والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير، ولا يجمعهم كتاب حافظ، يريد بذلك ديوان. قال كعب: فقل رجل يريد أن يتغيب إلا ظن أن ذلك سيكفى به ما لم ينزل فيه وحي من الله. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين غابت الثمار والظلال، فأنا إليها أسعر، فتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه، ودفقت أغدو لكي أتجهز معه، فأرجع ولم أقض شيئا، وأقول في نفسي: أنا قادر على ذلك إذا أردت. فلم يزل يتمادى بي حتى استمر بالناس الجد، فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم غاديا والمسلمون معه، ولم أقض من جهازي شيئا. ثم غدوت فرجعت ولم أقض شيئا.
فلم يزل يتمادى بي حتى أسرعوا وتفارق غزو، فأممت أن أرتهل فأدركهم، فيا ليتني فعلت، ثم لم يقدر ذلك لي فدفقت. إذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزنني أني لا أرى لي أسوة إلا رجلا مقموصا عليه في النفاق أو رجلا ممن أذر الله تعالى من الضعفاء. ولم يذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بلغ تبوك، فقال وهو جالس في القوم بتبوك: ما فعل كعب بن مالك؟ فقال رجل من بني سلمة: يا رسول الله، حبسه برده والنظر في إتفيه. فقال له معاذ بن جبل رضي الله عنه: بئس ما قلت، والله يا رسول الله ما علمنا عليه إلا خيرا. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبينما هو على ذلك رأى رجلا مبيضا يزول به السراب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن أبا خيثمة. فإذا هو أبو خيثمة الأنصاري، وهو الذي تصدق بساع تمر حين لمزه المنافقون. قال كعب: فلما بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد توجه قافلا من تبوك حضرني بثي، فدفقت أتذكر الكذب وأقول بما أخرج من سقطه غدا، واستعين على ذلك بكل ذي رأي من أهلي. فلما قيل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أزل قادما زاح عني الباطل حتى عرفت أني لم أنجو منه بشيء أبدا، فأجمعت صدقه. وأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم قادما، وكان إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فركع فيه ركعتين ثم جلس للناس. فلما فعل ذلك جاءه المكلفون يعتذرون إليه ويحلفون له، وكانوا بضعا وثمانين رجلا، فقبل منهم علانيتهم وبايعهم واستغفر لهم ووكل سرائرهم إلى الله تعالى حتى جئت. فلما سلمت تبسم تبسم المذقم، ثم قال: تعالى. فجئت أمشي حتى جلست بين يديه، فقال لي: ما كلفك؟ ما كلفك؟ ألم تكن قد ابتعت ظهرك؟ قال: قلت: يا رسول الله، إني والله لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا لرأيت أني سأخرج من سقطي بأذري، لقد أوتيت جدلا، ولكنني والله لقد علمت لئن حدثتك اليوم حديثا كذبا ترضى بي عني ليوشكن الله يسقطك علي، وإن حدثتك حديث الصدق تجد علي فيه. إني لأرجو فيه عقبى الله عز وجل. والله ما كان لي من عذر، والله ما كنت قط أقوى ولا أيسر مني حين تكلفت عنك. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما هذا فقد صدق. فقلت: حتى يقضي الله فيك. وصار رجال من بني سلمة فاتبعوني، فقالوا لي: والله ما علمنا ناك أذنبت ذنبا قبل هذا، لقد أجزت في أن لا تكون اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما اعتذر إليه المكلفون، فقد كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك. قال: فوالله ما زالوا يؤنبونني حتى أردت أن أرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكذب نفسي. ثم قلت لهم: هل لقي هذا معي من أحد؟ قالوا: نعم، لقيه معه رجلان قالا مثل ما قلت، وقيل لهما مثل ما قيل لك. قال: قلت: من هما؟ قالوا: مرة بن ربيع العمري وهلال بن أمية الوافقي. قال: فذكروا لي رجلين صالحين قد شهدا بدرا فيهما أسوة.
قال: فمددت حين ذكروهما لي، ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا أيها الثلاثة من بين من تكلف عنه. قال: فاجتنب الناس، أو قال تغيروا لنا، حتى تنكرت لي في نفس الأرض فما هي بالأرض التي أعرف. فلبثنا على ذلك 50 ليلة. فأما صاحبي فاستكانا وقعدا في بيوتهما يبكيان. وأما أنا فكنت أشب القوم وأجلدهم، فكنت أخرج فأشهد الصلاة مع المسلمين وأطوف في الأسواق ولا يكلمني أحد. وأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه وهو في مجلسه بعد الصلاة، فأقول في نفسي: هل حرك شفتي برد السلام أم لا؟ ثم أصلي قريبا منه وأسارقه النظر، فإذا أقبلت على صلاتي نظر إلي، وإذا التفت نحوه أعرض عني، حتى إذا طال ذلك علي من جفة المسلمين مشيت حتى تصورت جدار حائط أبي قتادة وهو ابن عمي وأحب الناس إلي، فسلمت عليه فوالله ما رد علي السلام. فقلت له: يا أبا قتادة، أنشدك بالله، هل تعلمني أحب الله ورسوله؟ فسكت. فأدت فناشدته فسكت، فأدت فناشدته فقال: الله ورسوله أعلم. ففاضت عيناي وتوليت حتى تصورت الجدار. فبين أنا أمشي في السوق كل مدينة إذا نبطي من نبط أهل الشام ممن قدم بالطعام يبيعه بالمدينة يقول: من يدل على كعب بن مالك؟ فطفق الناس يشيرون له إلي حتى جاءني فدفع إلي كتابا من ملك غسان، وكنت كاتبا فقرأته فإذا فيه: أما بعد، فإنه قد بلغنا أن صاحبك قد جفاك ولم يجعل الله بدارك هوان ولا مضيعة، فالحق بنا نواسك. فقلت حين قرأت: وهذه أيضا من البلاء. فتيممت بها التنور فسجرتها حتى إذا مدت 40 من ال50 واستلبس الوحي إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعزل امرأتك. فقلت: أطلقها أم ماذا أفعل؟ قال: لا، بل اعتزلها فلا تقربنها. وأرسل إلى صاحبي بمثل ذلك. فقلت لامرأتي: ألحقي بأهلك فكوني عندهم حتى يقضي الله في هذا الأمر. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت له: يا رسول الله، إن هلال بن أمية شيخ داعي ليس له خادم، فهل تكره أن أقدمه؟ قال: لا، ولكني لا يقربنك. فقال: إنه والله ما به من حركة إلى شيء، ووالله ما زال يبكي منذ كان من أمري ما كان إلى يومي هذا. فقال لي بعض أهلي: لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأتك، لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأتك فقد أذن لامرأة هلال بن أمية أن تقدمه. فقلت: لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما يدريني ماذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذنته، وأنا رجل شاب. فلبست بذلك 10 ليال، فكمل لنا 50 ليلة من حين نهى عن كلامنا. ثم صليت صلاة الفجر صباح 50 ليلة على ظهر بيت من بيوتنا. فبينما أنا جالس على الحال التي ذكر الله تعالى منا، قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض بما رهبت، سمعت صوتا صارخا أوفى على السرع يقول بأعلى صوتي: يا كعب بن مالك أبشر.
فقررت ساجدا وعرفت أنه قد جاء فرج. فآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله عز وجل علينا حين صلى صلاة الفجر، فذهب الناس يبشروننا، فذهب قبل صاحبيه مبشرين، وركض رجل إلي فرسا وسعى ساعا من أسلم قبل وأوفى علي الجبل، وكان الصوت أسرع من الفرس. فلما جاءني الذي سمعت صوته يبشرني نزعت له ثوبي فكسوتهما إياه ببشارتي، والله ما أملك غيرهما يومئذ. واستعرت ثوبين فلبستهما وانطلقت أتأمم رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتلقاني الناس فوجا فوجا يهنئونني بالتوبة، ويقول لي: لتهنيك توبة الله عليك. حتى دخلت المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس، فقام طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه يهرورني حتى صاحبني وهنأني، والله ما قام رجل من المهاجرين غيره. فكان كعب لا ينساها لطلحة. فقال كعب: فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يبرق وجهه من السرور: أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. فقلت: آمين أمن عندك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أم من عند الله؟ قال: بل من عند الله عز وجل. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة القمر، وكنا نعرف ذلك منه. فلما جلست بين يديه قلت: يا رسول الله، إن من توبتي أن أنقلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. فقلت: إني أمسك سهمي الذي بخيبر. وقلت: يا رسول الله، إن الله تعالى إنما أنجاني بالصدق، وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بكيت. فوالله ما علمت أحدا من المسلمين أبلغ الله تعالى في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني الله تعالى. والله ما تعمدت كذبة منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومي هذا، وإني لأرجو أن يحفظني الله تعالى فيما بقي. قال: فأنزل الله تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوا في ساعة العسرة حتى بلغ إنه بهم رؤوف رحيم، وعلى الثلاثة الذين كلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رهبت حتى بلغ اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال كعب: والله ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد إذ هدانا الله للإسلام أعظم في نفسي من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أكون كذبته، فأهلك كما هلك الذين كذبوا. إن الله تعالى قال للذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال لأحد، فقال الله تعالى: سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتوردوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. Wannan hadisin mai tsawo tarihi ne ko labari ne na Ka'ab bin Malik da kuma mutanen da ba su je yaƙin Tabuka ba. So insha Allah mai lokaci ce mai lokaci yayi, sai karatunmu na gaba insha Allah sai mu fassara hadisi in Allah ya kai mu. Abun da faɗa daidai muna roƙon Allah sarki ya ba mu ladan da ku faɗa da kuskure muna roƙon Allah sarki ya gafarta mana. Fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.